اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء ما ثنينا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri mai albarka wanda yake da taken Daga Zuci, shiri da yake ɗauke da nasihohi da gargaɗi da jan hankali waɗanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace su, ya sa su yi tasiri, ya sa su zama sanadiyya na shiriyan bayinsa. A darussanmu da suka gabata mun yi magana akan haƙƙi na farko, wanda shine haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, inda mun buga misalai na abin da ya shafi wasu nau'uka daga cikin nau'ukan ibada. A wannan karo kuma, in Allah yadda, za mu ɗora da haƙƙi na biyu, wanda shine haƙƙin da ke bin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi da haƙƙin Annabi a nan ba wai yana nufin bayanin abubuwan da suke na haƙƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ake so ka aiwatar ba. A'a, za mu duba ne mu gani shin abin da muke faɗi na son Annabi sallallahu alaihi wasallam da bin addinin da ya zo da shi, shin a haƙiƙani hakan yake idan an kwatanta ayyukanmu da abubuwan da muke ƙudurcewa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Koko idan an duba abin da muka faɗi, aka dubi ayyukanmu da wasu abubuwa da muke da'awar ƙudurcewa, za a ga sun zama suna tufka da warwara, ko kuma suna warware juna game da abin da koko abin da muke tsammanin cewa shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Abin da muke nufi da haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bayani na abin da ya shafi abin da muke kai game da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da martabar shi da girman haƙƙin shi. Sai mu duba mu ga abin da muke furtawa da abin da muke da'awa, muke itikadi a baki, shin idan an duba ayyukanmu da abin da muke yarda da shi, ko da ba mu muka faɗi ba, shin zai iya tafiya daidai da abin da muke faɗi inda za a tambaye mu, ko za a riƙa samun tufka da warwara? Lallai in har an samu sun tafi daidai, to haƙiƙa ya tabbata kenan mu masoya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yarda da falalar shi da matsayin shi da martabar da Allah ya mishi sama da dukkanin halittu. Amma idan an samu tufka da warwara, to ya zama wajibi mu duba daga ina aka samu wannan tufka da warwara, sai mu duba abin da ya saba, sai mu yi wurgi da shi, saboda mu ɗauki abin da yake shine daidai, wanda rukuni, wato ɓangare na biyu na kalmar shahada, ita ce shaidawa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, da kuma imani da ƙudurce matsayin shi da Allah ya yi mishi, da kuma tsayawa a inda Allah ya tsayar da bayi ba tare da wuce iyaka ba. Na farko, wato matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da martabar shi ga dukkan musulmi ba abu ne da yake bukatan wato sai an faɗi bai sani. Ana faɗi ne saboda yana da daɗin faɗi. Zuciya tana so ta riƙa jin matsayi da bayani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya halicce shi ya cika zuciyar shi da tsananin ƙauna da tausayi na al'ummar shi, kai hatta al'ummar shi wacce take ba musulma ba, tunda al'ummar Annabi ta kasu gida biyu. Akwai ummatu da'awa, wanda dukkanin wato mutane da aljanu da Allah ya aiko Annabi a cikinsu suna cikin ummatul da'awa. Akwai ummatul ijaba, waɗanda su ne suka amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda sifa da Annabi ya sifantu da shi na tausayi da jin ƙai, Na al'ummar shi, wato bai ware iya musulmi kawai ba, a'a, dukkaninsu yana son musulmi, yana tausayin su, hakanan yana son waɗanda ba musulmi ba, yana jin tausayin abin da za su koma zuwa gare shi. Shi yasa ya rayu a shekarun da ya yi furfura a lokacin da bai kamata a ce irin shi ya yi furfura ba, saboda ƙoƙarin ganin cewa ya isar da saƙon nan zuwa ga waɗancan mutanen da suke kan ɓata don su shirya. An sare shi, an soke shi, an jimar dukkan wani irin nau'i na rauni, an nemi a halaka shi, amma kuma bai sa ya yi fushi ya daina ba saboda tsananin ƙauna da tausayi da yake wa al'ummar shi. Amma duk da haka shiriya ta haƙiƙa, wato shiriya ta taufiki, tana ga Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wasu suka zama ummatul ijaba, wasu kuma ba su gushe ba suna cikin ummatul da'awa, ba su amsa kira ba, wasu mutu akan haka, wasu kuma suna nan Allah ya bar aikin kiransu ga magada Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato malamai kenan masu wa'azi. Saboda haka kenan idan muka duba matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya isa kawai abin da za a faɗi baya buƙatan ƙari ga wanda bai gane ba, wato ya isa ya gane idan aka ce Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi a matsayin fiyayyen manzanni, sannan Allah subhanahu wata'ala ya sa shi ne ƙarshen manzanni, ya ba shi littafi da ya ɗara dukkan littattafai, sannan kuma ya ba shi al'umma da take shugaban dukkanin al'ummu, ita ce ƙarshe a zuwa, amma kuma a matsayi ita ce ta farko, don haka ita ce za ta fara shiga cikin gidan aljanna. To dukkan musulmi yana jin daɗin faɗin haka, kuma duk in ka tambaye shi ba zai faɗi saɓanin haka ba da bakin shi, in dai ya tabbata musulmi. In ka ce marwa ya fi kowa a duk duniya ko dukkanin halittun Allah, dole musulmi ya ce maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma in ya faɗi haka ya yi gaskiya. Idan ka tambaye shi wane ne ya fi kowa cin nasaran abin da ya zo da shi na saƙo da aikin da aka aiko shi don ya yi, dukkanin musulmi na ƙwarai zai ce maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma in ya faɗi haka ya yi daidai. Da zai faɗi abin da yake akasin wannan to ya ɓata kuma ya yi kuskure. Hakanan da za ka tambaya ka ce wannan wato abin da Annabi ya zo da shi na littafi daga Allah subhanahu wata'ala, akwai wani abu gaba da shi wanda ya fi cancantan abi kuma ya fi dacewa da daidai, wanda babu bata a cikin shi, bata baya shiga cikin shi ta gaba ko ta baya? Dukkanin musulmi na ƙwarai zai buɗi baki ya ce maka babu kamar Alƙur'ani, saboda Allah ya yi alkawarin kare shi, ya yi alkawarin ba shi kariya, saboda haka ɓanna ba ta shiga cikin Alƙur'ani ta gaba ko ta baya. Wannan dukka abin da za ka ji kenan daga bakin kowane musulmi. Kowane musulmi, sawa'un yana jingina kanshi zuwa ga Ahlus sunna ko yana jingina kanshi zuwa ga shi'anci ko yana jingina kanshi zuwa ga wata daga cikin ƙungiyoyi da ɓangarori na musulmi, dukkaninsu abin da za su gaya maka kenan. To amma sai mu dawo mu duba a aikace, wane ne daga cikinsu yake dacewa da wannan abin da ya faɗi? Wane ne in ka ɗauki maganar shi da abin da yake ƙuduri za ka ga cewa sun yi daidai, suna tabbatar da wannan matsayin? Wane ne kuma inda za ka ɗauki maganar shi sai ka ga kowace daga cikinta abin da yake rubutawa a littattafan shi, abin da yake kiran mutane zuwa gare shi, yake ƙoƙarin ya gamsar da mutane su yi imani da shi, sai ka ga ya ci karo da wannan abin da kowane musulmi yake faɗi? Wannan ba don komai ba sai don ka kwatanta. Idan ka kwatanta abin da yake daidai daga ba daidai ba, abu da suke kishiyoyin juna sukan bambanta, sukan bayyana tashi ɗaya, sai kaga ka gane abin da yake bata daga abin da ba bata ba, don ka ɗauki abin da yake wato daidai ka bar abin da yake ba daidai ba. Lallai dukkanin musulmi mai imanin gaskiya babu yadda za a yi ya jiga wani ya saba wa Annabi, yana aibanta Annabi, ko da kai tsaye ya fito ya faɗi ko kuma an samu ayyukan shi da maganganun shi suna lazimta haka, to babu wani mumini na ƙwarai da zai so shi komi kusancin shi da shi, ko da ya zama uwa ko uba, ko da ya zama malami ko shehi, ko da wane ne matsayin shi a wurinka, matuƙar ya tabbata cewa abin da yake faɗi ko abin da yake lazimtan maganan shi aibu ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, aibantawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaskantarwa da nuna cewa ba shi bane fiyayye, to lallai wajibinka ne ka nisance shi, ka nisanci wannan aƙidar, ka nisanci wannan ra'ayin, ba don ka bi wani ba sai don ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda Allah ya aiko shi ya raya shi domin maslaharka, domin nema maka mafita, domin fatan ka kai ga wato cin nasara na shiga aljannar Allah subhanahu wata'ala, ka kuɓuta daga azabar shi. A wannan gaban sai mu dawo mu yi wa kanmu wasu tambayoyi, mu ji irin amsoshin da za mu bayar. Lallai mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya tsarkake shi ko ta wace fuska. Dukkan wani abu ta tawaya ta ɗan adamtaka, Allah ya tsarkake Annabi. Dukkan wata kamala ta mutuntaka, to Annabi ya fi cancantanta samar ga wani shi a cikin dukkanin mutane. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yabi Annabi, ya tsarkake shi ta ɓangaren hankalin shi, babu wani aibu game da hankalin shi. Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Hakanan Allah ya tsarkake shi ta ɓangaren ilimin shi, cewa ilimi ne nagartacce wanda yake ba daga ra'ayi da son zuciya yake ba, daga Allah yake. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya ce allamahu shadidul quwa. Kenan furucin Annabi babu son zuciya a ciki kuma babu ƙarya. Hakanan ilimin shi asali baya zuwa sai daga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ba za ka cimma abin da yake ba daidai ba a cikin maganar shi, ko kuma ka tarar da abin da yake bata ba a cikin ilimin shi. Duk abin da ya zo da shi shine daidai. Duk abin da ya saba wa maganar da ya faɗi ko kuma abin da ya zo da shi na ilmantarwa shine bata. Duk abin da ya saba wa abin da ya zo da shi na ilmantarwa da ilimi shine bata. Hakanan idan ka duba gani, Annabi Allah ya tsarkake ganin shi daga abin da yake wato bai dace ba. Allah ya ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Hakanan Allah ya tsarkake zuciyar shi, ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi a matsayin fiyayye a cikin ɗabi'u, ya tabbatar da cewa yana cikin ɗabi'u da halaye waɗanda suke kyawawa, wanda kowa ya wajaba a ce ya yi koyi da shi a kansu. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma, waɗanda suke masu matsayi. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, game da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wa kana khuluquhul Qur'an, ai ɗabi'un Annabi sun kasance Qur'ani, wato Qur'ani tsantsa. Duk abin da ka gani a Qur'ani na umarni, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaba jagora wurin aikata su. Duk abin da ka gani na hani, shine jagora wurin nisantansu. Babu wanda ya kai shi kyan mu'amala, babu wanda ya kai shi kyan hali, babu wanda ya kai shi sura da sifa na wanda ka gani sai ka ji kana son shi. Saboda haka ba a gushe ba, a lokacin da aka samu adadi masu yawa suna adawa da shi, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka zama suna tsananin ƙaunar shi, ƙaunar da babu wanda suke yi wa irinta a duniya. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuwa shine abin da za ka ji daga bakin dukkanin mutanen da suke imani da wani annabi, wato ko da sun kasance kafirai. Yau da za ka je ka samu Yahudawa ka tambaye su, ka ce wane ne wanda ya fi kowa, za su buɗi baki su ce maka Annabi Musa. Hakanan da za ka tambaye su wani littafi ne ya fi, za su ce maka Attaura, tare da cewa sun jirkita shi, amma kuma suna yadda da cewa shi ya fi kowanne, kuma suna jin cewa shi ne daidai. Da za ka tambaye su wa ya fi cin nasara da wato cin nasaran abin da ya zo domin shi, hakanan za su yi wato jajirce su ce maka annabinsu, wato Annabi Musa, a yadda suke riyawa. Hakanan da za ka je ka samu Nasara, duk batansu da jahilcinsu, su ma ka ce wa ya fi kowa, za su ce maka Annabi Isa. In ka ce bayan shi fa, sai su ce maka hawariyawa, sahabban shi. Hakanan in ka tambaye su wani littafi ne ya fi, su ma abin da za su faɗi shine za su ce maka Injila, saboda shine littafin da Annabi Musa, Annabi Isa ya zo da shi. Kenan kuma inda za ka tambaye su wa ya fi kowa wato kaiwa ga manufa da cin nasaran abin da ya zo da shi, haka duk za su ƙoƙarin ce maka Annabi Isa. To wannan kenan kaga kowane mutum wato wanda yake imani da wani annabi, to abin da yake ƙudurcewa kenan game da annabin shi. Saboda haka wannan abu ne da yake kan fidira, amma su waɗancan sun kafirce saboda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su kuwa musulmi sun yi imani da sauran annabawa, kuma sun yi imani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa. Saboda haka in ka tambayi musulmi, Annabi ya fi kowa, kuma ya fi kowa Kaiwa ga buƙata wurin cimma nasaran abin da ya zo da shi. Littafin shi ya ɗara dukkanin littattafai, sahabban shi sun ɗara dukkanin sahabbai. Wannan shine imanin dukkan musulmi. To amma yanzu sai mu dawo mu ƙara dubawa mu gani, shin dukkanin musulmi ne suke kan irin wannan ra'ayin? Ko da ko sun faɗi haka an ji, idan muka duba sauran ɓangarori na aƙidunsu da imaninsu da abin da suke kira zuwa gare shi, ya dace da abin nan da sauran musulmi ga baki ɗaya suke kai? Wannan ita ce tambaya da za ta kai mu zuwa ga bincike game da wasu daga cikin waɗanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci. Kar a manta, wannan saƙo ne da muke fatan Allah ya shigar da shi zukata, kamar yadda muna fatan ya fito ne daga cikin zuciya da kyakkyawan manufa. Ba ma nufin cutar da wani ko aibanta wani ko kaskantar da wani. Manufarmu shine Allah subhanahu wata'ala, muna roƙon ya sa mu dace. A lokacin da ka tambayi ba Yahude ya baka irin wancan amsar, to ka dawo ka samu wanda yake ɗan Shi'a, wanda zai yi tsakanin shi da Allah ya cire taƙiyya, ya cire munafurci, ya cire ƙarya, ya gaya maka haƙiƙanin abin da yake imani da shi, abin da shine a rubuce a littafin shi, kuma shine ake kiran shi zuwa ga ya ƙudurce kafin ya zama ɗan Shi'a wanda yake ake da'awar cewa shi mabiyin Ahlul Baiti ne. Ka tambaye shi, ka ce mishi, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani gaba da shi? Zai ce kamar yadda sauran musulmi za su ce Annabi babu na gaba da shi, haka shi ma zai faɗi. To amma ka tambaye shi kamar yadda aka tambayi Yahudawa, bayan Annabi Musa waye ya fi falala? Suka ce sahabban shi. Aka tambayi Annabi Nasara, bayan Annabi Isa waye fi falala? Suka ce hawariyawa, sahabban shi. To ka tambayi 'yan Shi'a su kuma ka ce musu, shin bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wane ne ya fi ɓaci da lalacewa? Ma'ana a cikin al'umman nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Yahudawa sun yi imani a al'umman da annabinsu ya rayu babu wanda ya fi sahabban shi nagarta bayan shi, hakanan Nasara suka yi imani da cewa al'ummar da Annabi Isa ya rayu a cikinta babu wanda ya fi nagarta bayan shi sai sahabban shi. To su kuma 'yan Shi'a ka tambaye su ka ji, shin a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin dukkanin al'ummuma, wane ne ya fi ɓaci, wanda har daga cikinsu ne suke da'awar cewa suke itikadi, suke ƙudurce cewa akwai wanda ya fi shaiɗan ɓata, cewa akwai wanda shi ne a ƙasan shaiɗan a cikin wuta, waɗanda dukkanin wata aya da ta zo tana magana akan kafirci da kafiri za su ɗora musu? Ka tambayi ɗan Shi'a kuma ka ce ya yi maka don Allah, ya cire son zuciya, ya cire taƙiyya, ya cire ƙarya, ya cire munafurci, ya gaya maka. Ba shi da amsar da zai baka in dai zai faɗi abin da yake ƙunshi a cikin littattafansu da abin da yake ake kiransu zuwa ga ƙudurce shi, sai dai ya ce maka sahabban annabi na. Ka gani lokacin da Yahuda ya ce sahabban annabi na sun fi nagarta, shi kuma ya ce maka sahabban annabi na sun fi ɓata, sun fi lalacewa. To yanzu wannan kawai in ka kalle shi a matsayinka na mai hankali, ko da baka da sani a cikin littafi da wato hadisi, baka da sani na ilimi, to ka san cewa da hankalinka ma ka san cewa wannan bata ce. Idan ka kalli wannan sai ka ɗauka iya nan ɓatar ta tsaya, amma ka tsaya ka yi nazari sosai ka gani. Saboda Allah, a ce ga wani malami an aiko shi takanas don wani aiki na musamman, aka zaɓe shi, aka sa shi a lokacin da ya dace, wanda zai yi zamanin da bayan shi babu wani wanda zai sake zamani a irin matsayin shi. Aka turo shi cikin wata al'umma, Allahn da ya turo shi ya san dacewan shi, ya zaɓe shi saboda hikimar Allah, ya san lokacin da ya dace ya turo shi a ciki, kuma ya san mutanen da ya dace a ce ya turo shi a cikinsu. Amma sai ga wannan mutumin da ya zo ya yi da'awa, ya kwashe shekaru 23 yana karantarwa, babu dare babu rana. Allah yana ƙarfafan shi da ayoyi da wahayoyi da taimako wato na zahiri da wanda yake ma na baɗini. Amma ya gama shekarun na 23, dukkanin waɗanda ya karantar dukka ba su gane karatun ba, ba su ci nasara ba, dukkansu za su shiga wuta, sai dai 'yan kaɗan da ba su fi adadin yatsun hannu ba, ko kuma abin da ya ɗanɗara haka kaɗan. Saboda Allah, me kake so ka gamsar da mutane game da wannan mutumin da ya zo da wannan aikin? Shin Zai gaskata cewa kayan, wato abin da kake cewa da aka tambaye ka a karon farko ya fi kowa falala? Anya wannan magana taka za ta gaskata wannan? Wannan aƙida za ta gaskata wannan? Wannan kaga kana nuna cewa kenan bai ci nasara ba, abin da ya zo domin yin shi bai iya ba, domin babu yadda za a yi wanda ya iya karantarwa ya zo ya gama karantarwa adadi mafi yawa a ce ba su gane ba. Sai dai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana labarinsu cewa sun zo, wato sun karantar da mutanensu sun kangare, amma ko su kangarewa ne na son zuciya. To Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi annabi ya turo shi a cikin mutanen da suka fi kowa alkhairi, sannan ya ba shi fasaha da ƙarfi na ilimi da fasaha na bayani, ya ba shi lafiya, ya kuma kare shi ba dare ba rana ana mishi wahayi. Sannan a ce ya fita ya bar duniyan nan mutum huɗu ne kawai ko biyar ko tara ko uku suka gane abin da ya zo da shi. To lallai wannan aibantawa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda baya bukatan dogon bayani, dukkanin mai hankali zai iya gane shi. Abu na gaba, ka duba wannan annabin da Allah ya zaɓe shi, da Allah ya fifita shi akan dukkanin halittu. Allah ya turo shi da littafi da ya ɗara dukkanin littattafai. A cikin littafin Allah ya ambaci cewa, ya bayyana cewa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Babu wata ɓanna da ke zuwa gaba ko ta baya, ta gaba ko ta bayan wannan littafin na Alƙur'ani ta shiga ciki. Babu yadda za a yi haka ya faru, saboda littafin saukakke ne daga wanda yake mai hikima, wanda yake mai godiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da Alƙur'ani, Allah ya dinga sauke shi kaɗan kaɗan har zuwa ya kammala. Allah ya ba shi sahabban da su suka dinga rubuta abin da Allah ya sauke mishi, kuma suka haddace shi, suka tara shi wuri guda. Kuma wannan littafin da shi Allah yake so a bauta mishi, kuma ya ce babu ɓanna da za ta shiga cikin shi. Sannan a wata ayar ma ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai mu muka saukar da Ƙur'anin nan kuma mu ne za mu kare shi. To wannan in ka tambayi dukkan musulmi a karon farko ka ce littafin da annabi ya zo da shi akwai littafin da ya fi shi, zai ce maka a'a. To mu dawo mu kalli dukkanin musulmi, kowa ne aƙidar shi da maganganun shi a sauran ɓangarori suke dacewa da wannan. Da za ka tambayi ɗan shi'a menene za ka faɗi game da Alƙur'ani, abin da zai ce maka shine Alƙur'ani ya samu tawaya, an yi ƙari a ciki kuma an yi ragi. A'a, to malam ga ayan nan Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yaya za ka yi da wannan ayar? Kaga kai tsaye ya ci karo da wannan ayar kuma ba shi da wata hujja, sai dai an ɗora shi akan wani abu wanda an gina da sunan musulunci, shi kuma miskini watakila bai gane ba, yana tafiya a kai, an ruɗe shi da son wasu waɗanda suke zaɓaɓɓu a cikin bayin Allah, an ce irin addinin su kenan, shi kuma da yake akwai alkhairi a zuciyar shi yana son alkhairi, sai ya bi wannan abin da aka jingina musu ba tare da ya yi bincike ba. Amma da za ka tambayi kanka, shin cin nasara ne na annabi sallallahu alaihi wasallam a ce littafin da ya zo da shi an canza? A lokacin da bai Yahude in ka tambaye shi zai ce maka a taura shine littafi cikakke, duk da cewa annabi ya tabbatar mana, Allah ya tabbatar mana da cewa an canza shi, an jirkita shi. A lokacin da in ka tambayi Banasare zai tabbatar maka da cewa Injila littafi kenan da ya fi dacewa a bautawa Allah da shi, shine kammalalle. A bayan tabbas Allah ya tabbatar mana da cewa an canza shi, an jirkita shi, annabi ya bayyana mana cewa an canza shi. Amma da za ka tambayi wanda yake da'awar musulunci, yake kuma jingina kanshi ga manyan mutane irin ahlul baiti, iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma abin da zai faɗi game da Alƙur'ani shine Alƙur'ani an canza. Shin wannan yana so ya nuna maka matsayi ne na annabi, ko yana so ya nuna maka cewa annabi ba shi da wani matsayi? Ga wasu annabawa da mutanensu sun yarda cewa littafansu yana nan daidai, amma shi bai yarda cewa littafin annabin shi yana nan daidai ba, tare da cewa a littafin Allah ya nassanta cewa zai kare littafin, amma kuma ba shi da imani, baya iya yarda da haka. Me yasa? Wannan tambaya ce da kowa ya kamata ya tambayi kanshi.
Sai kenan wannan yana nuna mana matsayin annabin nan da muke ta faɗi da baki, anya wanda yake da irin wannan imanin ya kare wannan matsayin a aikace? Kare ba. Abu na gaba da za mu ƙara auna maganarmu da aikinmu don mu tabbatar da gaskiya ko rashin gaskiya shine Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa ya yarda cewa wannan zaɓi na Allah shine zaɓin da ya kamata. Babu wanda ya dace da matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama in ba shi ba. Wannan yana nuna kamala ta hikimar Allah subhanahu wata'ala da buwayar shi, wanda baya sanya wani abu a wani gurbi sai abin da ya dace da wurin. To shikenan, sai mu dawo ɓangaren matan annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa a gaba za mu zo wani abu da yake ɓance su, amma wanda yake so ya ce maka, wanda in ka tambaye shi wa ya fi kowa, zai ce maka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tambaye shi a shi karan kanshi, tsakaninka da Allah mahaifinka ya yi sa'an matar aure? Abin nufi shine mahaifiyar shi, shi da kake magana da shi. Hakika an ka tambaye ni sai in ce maka mahaifina ya yi sa'an matar aure wacce ta haife ni. Kowa kuma mai hankali iya abin da zai iya gaya maka kenan. Yana ganin cewa mahaifiyar shi ta yi rawar gani tun da ta haife shi, kuma baban shi ya yi sa'a ne ya same ta. To ka dawo ka tambayi ɗan shi'a, ka yi mishi sharaɗi ka ce ba na son ƙarya, ba na son taƙiyya, ba na son munafurci, ba na son son zuciya. Ka gaya min haƙiƙanin abin da kake ƙudurce da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sa'an matar aure ko ya ce maka eh, to ka dubi ayyukan shi. Menene aƙidar shi game da ummahatul mu'minin, matan annabi sallallahu alaihi wasallam? Menene aƙidar shi game da uwar muminai na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda? Ka duba cikin littafansu na tafsiri, duk wani abu da zai zo na sifa mummuna a cikin Alƙur'ani da ake buga misali, sai ka ji sun ce na Aisha. Inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, Allah yana umurtan ku ku yanka saniya. Ku duba maganar da ake yi da mutane tun wancan zamanin na Annabi Musa, amma saboda son zuciya, saboda rufewan ido, wai yana cewa baƙara a nan saniya da ake nufin ku yanka ana nufin Aisha. Ku duba irin na Hafsa da sauran matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan matsayi ne da za ka bayar ga annabi sallallahu alaihi wasallama don girmamawa gare shi, ko kuma don reni da cin mutunci da aibantawa? Mun san cewa annabi ya auri matan nan kuma yana son su, kuma bai bar duniya ba har sai da ya mutu yana jingine a ƙirjin na Aisha. Abu na ƙarshe da ya shiga bakin shi shine yawun bakinta da ta tattauna magogi ta sa mishi. Sannan ya rasu ne a ranar kwananta kuma a ɗakinta. Sannan ka ce dukka wannan ɓatacciya ce, wai kuma a wani gefen sai ka zo wai kana yaban wannan annabin, kana nuna cewa shi mai matsayi ne. Shin wanda ya ce annabi yana da matsayi wanda ya ɗara na kowa, idan wannan ya zama shine aƙidar shi, tsakani da Allah za ka yarda da shi, ka yarda da imanin shi da gaskiyar shi ta cewa annabi ya fi kowa? Hakika bai saba ba da waɗanda suke fitowa fili su zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ka aibanta mutum game da iyalan shi, matan shi ta aure, ya fi komai muni. Kuma mun san cewa annabi shine fiyayyen manzanni ga baki ɗaya. A cikin manzannin Allah akwai waɗanda matansu suka zama ba mutanen kirki ba, wato suna kan addinin mutanensu, sun bar addinin annabin da suke aure. Allah bai bar annabin haka ba sai da ya bayyana musu annabi Lutu da annabi Nuhu. To ya za a yi kuma a ce fiyayyen manzanni wanda shine shugaban dukkansu, kuma Allah ya bar shi har ya mutu yana tare da waɗanda ba mutanen kirki ba, kuma bai bayyana mishi ba? In ya bayyana, ku zo mana da aya. Wannan wato abu ne da in ka ɗauke shi ka auna, za ka iya bambance abubuwa da yawa daga cikin abubuwan da suke iya shiga duhu ba tare da sai ka san aya ko hadisi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya, ya ba mu ikon kauce mata. Idan muka ɗora akan bayani game da Matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da girman shi, wanda kowa haka zai faɗi yana mai tabbatar da wannan matsayin in an tambaye shi. Amma idan muka dawo ɓangaren aiki da abin da ke rubuce a littattafai na dukkanin musulmi, shin kowa ne zai iya cin jarabawa? Kamar yadda mun ji jarabawa ya gabata abin da ya shafi sahabban Annabi game da shi, mun ji cewa ana aibanta shi a lazimin magana da aƙidar 'yan Shi'a na cewa bai ci nasara ba wurin yi musu tarbiyya. Ana aibanta shi abin da ke lazimtan maganansu na cewa ƙur'ani mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama mafi girma, amma kuma ƙur'anin ya ɓaci, ya lalace, an jirkita shi. Sannan sai mu dawo mu gani a abin da ya shafi inda Annabi ya rayu. Annabi an haife shi ne a garin Makka, ya rayu ya girma a garin, har Allah ya aiko shi a matsayin manzo a garin. Ya kwashe shekaru 13 a garin Makka, bai fita daga garin Makka ba sai a halin tilas baya so. Kuma ya ambaci cewa lallai Makka ke ce mafi soyuwa na dukkanin bigirai, wato dukkanin ƙasashe ke ce mafi soyuwa a wurin Allah. Ba don an fidda ni daga cikinki ala tilas ba da ban fita ba. Annabi ya nuna cewa babu inda ya fi so irin Makka, babu inda Allah ya fi so irin Makka. Kuma Allah ya zaɓi garin Makka, wurin da ɗakin shi, ɗakin da ake jinginawa, yake jinginawa zuwa gare shi saboda martaba ɗakin da girmama ɗakin, ɗakin Ka'aba a garin Makka yake, inda ya farlanta wa dukkanin musulmi a duk inda yake a duniya in zai yi aiki na hajji na bauta can zai je. Wannan ɓangaren Makka kenan. Sannan da Allah ya yi wa Annabi izini na hijira sai ya zaɓa mishi garin Madina, inda a nan ya rayu. Masallacin shi a nan ya gina, ɗaya daga cikin masallatai uku da annabawa suka gina. Bal na Madina ma shugaban manzanni ne ya gina shi. Wannan masallacin da shi ne makaranta mafi girma da tasiri a cikin dukkanin makarantun duniya, domin daga nan aka fidda malaman da suka isar da saƙon da Annabi ya zo da shi ya isa kowane kusurwa na duniya. Daga wannan wurin aka dinga shirya rundunoni da suka shiga ko'ina a kusurwa na duniya suka shigar da musulunci. Ba nan ta tsaya ba, Annabi in ya fita daga garin yana Allah Allah ya dawo. Har ya ji labarin wasu suna shirin su bar garin Madina, ya ce musu almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Ai Madina ita tafi zama musu alkhairi inda har sun sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fita daga garin Madina saboda kin garin, sai Allah ya canza wa garin shi da abin da wanda ya fi shi alkhairi. A cikin Madina Annabi ya rayu, Allah ya ɗauki rayuwar shi a garin Madina, ya zaɓa mishi garin Madina ya zama inda kabarin shi yake. Da wannan kenan dukkanin musulmi wanda yake hankalin shi daidai, imanin shi na gaskiya, dole ya fifita garin Makka da Madina akan dukkanin garuruwan duniya. Ba a tsammanin musulmi na ƙwarai mai imanin gaskiya wanda yake da hankali zai faɗi akasin haka. Wannan ina magana ne akan matsayin musulmi baki ɗaya. To amma mu dawo mu dubi cikin musulmi kuma sai mu kawo jarrabawa mu gani shin kowa ne zai haye daga cikin dukkanin waɗanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci. Mu duba 'yan Shi'a. A rubuce yake a littafansu, suna faɗi a bakinsu malamansu, har kwanan nan daga cikinsu akwai wanda ya faɗi ya yi ɓaramɓarama game da wannan. Suna itikadi, suna sarrahawa da bakinsu akan cewa Karbala inda kabarin Sayyidina Hussein yake ya fi ɗakin Ka'aba. Suna zuwa da wasu riwayoyi da za ka rasa ta ina suka bullo, ina ne isnadinsu, yaya suke, babu inda za ka iya jingina su zuwa ga wani mai hankali, ballantana zuwa ga Ahlul Baiti ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Makka Ta kai ƙaran Karbala. Sai Allah ya ce, ya ke Makka, lallai ke ƙasa ce daga cikin ƙasashe na, kuma ke ƙasa ce mai tsarki. To amma fa ki sani, ba don Karbala ba da ban halicce ki ba. Suna fifita wanda ya ziyarci Karbala akan wanda ya ziyarci ɗakin Ka'aba, ballantana kuma wanda ya ziyarci Madina. Saboda haka ina fifita annabi, ina girmama annabi ga wanda ya zaɓi inda wani annabi ba annabi ba yake kwance a wurin, ya fifita shi a inda annabi ya rayu kuma da inda annabi ya rasu kuma yake wannan wurin. Saboda Allah, ga mai hankali, in an gaya maka cewa addininsu na gaske ne, abinda suke kai gaskiya ne, don Allah za ka yadda? Sannan ka duba ka gani, za ka iya jingina wannan aƙidar ga Sayyidina Aliyu ko na Fatima ko Sayyidina Alhassan ko Alhussein, Allah ya ƙara musu yadda? Akwai wanda za ka iya yadda ya fifita Karbala a kan ɗakin Ka'aba, wanda Karbala ba a ma same shi ba sai bayansu, sannan abin da ya faru ya faru, aka binne Sayyidina Husaini kamar yadda ake faɗi a wannan wurin. Ga Madina inda annabi ya rayu, ga Makka inda Allah ya aiko shi, amma ka fifita Karbala akan, to kana so kenan ka ce Sayyidina Husaini ya fi annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ziyartan Sayyidina Husaini ya fi wanda ya ziyarci Sayyidina Husaini ya fi wanda ya ziyarci annabi sallallahu alaihi wasallam? Kana so ka ce inda annabi ya yi rayuwa darajar shi tana ƙasa da inda Sayyidina Husaini ya rasu? Hakika wannan duk wanda yake da hankali ya san cewa neman aibantawa ne da suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hakikanin gaskiya, abin da ya shafi haƙoƙin annabi, to wannan shi ma gaskiya ba su ci jarabawa ba, sun faɗi a wannan janibin. Saboda haka musulmi ya yi hattara ga wannan aƙidar, ya nisanci abin da zai kusantar da shi ga wanda yake kan irin wannan ɗabi'ar ma da wannan imanin da wannan aƙidar, ballantana a ce ya ƙudurce irin wannan aƙidar. Ka kiyaye 'ya'yanka da Allah ya baka su a matsayin jari, waɗanda ko ka mutu suna cikin aikata aiki na alkhairi, lada yana isa gare ka. Ka yi hattara, ka kiyaye kada su zama daga cikin irin mutanen nan waɗanda za ka mutu maimakon ka ga alkhairi ta hanyar su sai dai ka ga sharri, saboda ƙila ka yi sakaci wurin musu tarbiyya har sun zama waɗanda suke da aƙidar shi'anci, aƙidar da ta saba wa aƙidar musulunci. Sannan wata tambaya da zan yi, la'alla in rufe da ita kafin gaba in dasa a kanta, shine wai shin menene ya sa 'yan shi'a ba sa fifita inda Sayyidina Husaini ya rayu sai inda ya mutu? Lallai kowa ya san a Madina aka haife shi, ya rayu a garin Madina gaba ɗaya rayuwar shi, ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi ne kawai ya fita daga garin Madina, da wani lokaci da ya kasance a can tare da mahaifin shi a wani wato a Kufa. Amma dukkanin rayuwar shi da ya yi a zamanin rayuwar kakan shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam, da rayuwar baban shi a zamanin khalifofi sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman, dukka yana tare da baban shi a garin Madina. Kuma a garin Madina mahaifiyar shi nan ta rasu, kuma a garin Madina aka binne ta. Ta rayu a garin, ta rasu a garin. To amma me yasa ba sa fifita wannan garin da rayuwa yayi a garin, sannan mahaifin shi ya rayu a garin, mahaifiyar shi ta rayu a garin, kakan shi ya rayu a garin? Waɗannan dukkansu da annabi sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyar shi da ɗan uwan shi Alhassan, Allah ya ƙara musu yarda, dukka sun rayu a garin kuma sun rasu a garin. Sai dai kawai Sayyidina Aliyu da shi da Allah ya kaddara cewa ba a nan ƙasar su take ba suka fita, Allah ya ɗauke su a inda ya kaddara rayuwarsu ta ƙare. Me yasa ba su fifita inda rayuwa ta kasance sai su fifita inda mutuwa ta kasance? Wannan wata tambaya ce da ya kamata duk wani mai hankali ya yi wa kanshi ita, sannan kuma ya bibiyi abin da yake zai zo na Amsar wannan tambayar. In amsar ta zo, ya auna da haƙiƙa, ya auna da dalilai, ya auna da hankali, saboda ya tantance tsakanin zare da abawa, ya tantance tsakanin abin da yake gaskiya da abin da yake shine ƙarya. Wata tambaya ta gaba da nake so 'yan uwana su taya ni nazari da tintintini a ciki, ziyarar Karbala. Don Allah, wa ya san abin da 'yan Shi'a suke ambato na ladan wanda ya ziyarci Karbala? Sannan me suke ambato na ladan wanda ya ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka ji tsakanin sakamako na ɓangarori biyu, saboda ka iya muƙarana ka gane abin da nake so in fitar. Shin wane ne ya fi falala? Shin da gaske ne yadda suke faɗi, inda sun faɗi kamar yadda musulmi suka faɗi cewa Annabi ya fi kowa, aƙidarsu tana gaskata haka? Sannan ladan wanda ya je ɗawafi a Karbala da ladan wanda ya zo ya ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ka binciki waɗannan ladaddakin a wurin 'yan Shi'a, saboda ka yi muƙarana, ka fifita, ka bambance tsakanin wannan ɗakin da dukkanin annabawa sun zo wurin sun yi aikin hajji, kuma Allah ya jingina ɗakin zuwa gare shi, da kuma wancan kabari wanda babu wani annabi da ya riske shi, dukkanin annabawa sun rasu kafin shi, babu wanda ya taɓa zuwa wurin. Sannan kuma ba wuri ba ne na ibada wanda ake yi da sallah ko a'a, wuri ne kawai da in har ya tabbata cewa yana wurin, za ka je ne kamar yadda za ka ziyarci sauran kaburbura don ka tuna mutuwa, don ka yi mishi addu'a, domin yana buƙatan addu'arka a yanzu don ba zai iya yi wa kanshi ba, don ka roƙa mishi Allah rahama da gafara, kuma ya saka mishi da alkhairi game da hidimar da ya yi wa musulunci. Iya abin da za ka je domin ka yi kenan a can, don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ziyartar makabarta. To amma ka duba ladan wanda ya je can a wurin 'yan Shi'a da ladan wanda ya zo ya ziyarci ɗakin Ka'aba. Sannan ka ji maganganu na waɗanda suka gabata da waɗanda suke nan daga cikin mutanensu waɗanda suke da aƙidar Shi'a. Ɗazu na ɗauko magana sai na manta ban ƙarasa ba. Shugaban ƙasar Iraki wanda ya sauka, a cikin abin da yake yi na kamfe na neman tazarce, yana bayanin cewa hidimar da ake yi wa kabarin Sayyidina Husaini ya yi kaɗan, ya zama wajibi a ƙara, ya zama wajibi a ƙara wannan hidima, ta tashi daga wai hidiman kawai sau ɗaya a shekara, wato na Ashura, ta koma hidiman sati-sati. Ya ce kai ba sati-sati ba ma, kullum. Sannan ya wajaba a mai da alƙiblar musulmi ta koma kallon kabarin Sayyidina Husaini, kamar yadda ake salloli biyar a yini ana kallon Ka'aba. To ba Ka'aba ya kamata a kalla ba, kabarin Sayyidina Husaini ya kamata a kalla. Wanda ya yi wannan maganar, muƙaddara cewa jahili ne, bai san komai ba, amma dai duk jahilcin shi ya san cewa Annabi yana gaba da Sayyidina Husaini. To inda ma jahilcin zai yi, me ya kamata ya ce? Da sai ya ce a koma kallon kabarin Annabi, saboda in imanin shi na gaskiya yana imani cewa Annabi ya fi kowa falala, me yasa jahilcin shi da wautar shi ba ta nuna mishi cewa Annabi za a kalla ba, sai mai da kallo zuwa ga Sayyidina Husaini? Wannan yana nuna maka haƙiƙanin abin da ke zuciya ya sha bamban da abin da ake furtawa a baka. Lallai babu inda za a kalla ya zama an yi daidai sai inda Allah ya ce a kalla, wanda shine ɗakin Ka'aba. Amma inda za a ce a kalli wani wuri, a kalli kabarin wani saboda matsayin shi, inda har za a faɗi haka, to da babu musulmin da zai fifita kallon kabarin wani sama da kallon kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa 'yan Shi'a su ba sa la'akari da wannan? Ai kowa ya san cewa Sayyidina Hussein yana da falala, ya ishe shi falala a ce jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma kowa ya san Sayyidina Aliyu ai shi ya haife shi, kuma a sanadin Sayyidina Aliyu ya samu martabar da ya samu da mahaifiyar shi na Fatima.
Shin a rayuwarsu sun kasance suna zuwa kabarin wani ziyara, koko suna ganin cewa akwai wanda kabarin shi ya fi dacewa a kalla sama da ɗakin Kaba? Shi kanshi Sayyidina Husaini yana da irin wannan ƙudurin a rayuwar shi. Sayyidina Alhassan yana da irin wannan ƙudurin a rayuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan ƙudurin a rayuwar shi. Dukkanin mai hankali kuma mai adalci zai ce dukkaninsu ba akan wannan suke ba. Sai mu tambaya mu ce, to su 'yan Shi'a ina suka samu wannan addini nasu da ba shi da asali daga Annabi, kuma ko ɗaya daga cikin Ahlul Baiti bai san da shi ba? Sai mu tambaye su, shin wasu Ahlul Baiti kuke ce kuna bi ne? Domin mu ga ahlul baitin da in an ce Ahlul Baiti su muke fara kallo, amma kuma mun bincika dalili na Ƙur'ani ko hadisi baya iya nuna mana ɗaya daga cikinsu ya ƙudurce abin da kuke ƙudurcewa ko kuma ya aikata irin shi. Dalili na hankali baya iya ba mu daman yadda da gamsuwa da cewa haka ya taɓa faruwa da waninsu. To ya aka yi kuma kuke ce kuna bin su kuma alhali ku ga naku? To hakika wata tambaya da ya kamata mai hankali ya yi shine, anya ahlul baitin nan kuwa na Annabi ne kuwa suke magana? Domin ahlul baitin Annabi mun san cewa su muke bi, wato muna bin Annabi da mu da su dukka akan abin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu bambanta addininmu daga nasu ba. Shi yasa duk abin da suke yi muna yin shi, kuma in aka zo daga cikin littafin mu za mu ɗauko dalili Alƙur'ani da hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ɗauko dalilin cewa ga abin da muke yi kuma shine abin da Ahlul Baiti suka yi, kuma sun gaji haka ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su da sauran sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu muna tinƙaho da Ahlul Baiti, muna cewa addinin mu Ahlus Sunna shine addinin Ahlul Baiti, kuma ga dalilan mu. To su ma su zo da dalilin da yake nuna cewa Sayyidina Aliyu ya je ya yi zagayawa, ya yi ɗawafi a makabarta kabarin wani, ko kuma ya fifita kallon wani kabari sama da ɗakin Kaba, ko kuma su kawo wannan daga Nana Fatima, su ko kuma su kawo wannan daga Sayyidina Al-Husaini ko kuma Sayyidina Al-Hasan, ko su kawo mana shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam in suna da shi. In ko ba su da shi, to muna kiransu zuwa ga tuba, zuwa ga miƙa wuya, zuwa ga gaskiya, su yadda abin da yake son zuciya, su bar ra'ayin da ya saba wa na Annabi in har da gaske suna son Annabi, su bar ra'ayin da ya saba wa Ahlul Baiti in har da gaske Ahlul Baiti suke so, su dawo su bi Allah da manzon shi akan addinin da shine sahabban Annabi da iyalan gidan shi suka yi, wanda da shine Ahlus Sunna suke tunƙaho, ba su da wani shi. Abin da na faɗi daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da na yi na kuskure, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gane su, ya ba mu ikon gyara su. Allah ya nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya, ya ba mu ikon kauce mata. Sakamakon ƙurewar lokaci, a nan zan dasa aya. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نهارا ومساء